Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin jinjirin watan Ramadan na shekarar 2023 a wasu sassa na ƙasar nan. A jawabin da ya yi na sanar da wanda aka wato na sanarwar wanda aka sanya a shafin Twitter na kwamitin ganin watan, Sarkin Musulmin ya ce an ga watan ne bayan samun rahotanni daga shugabannin addinin Musulunci da ke wasu jihohin ƙasar nan. Hakan dai na nufin a ranar Alhamis 23 ga watan Maris ɗin da muke ciki ita ta kasance ranar 1 ga watan Ramadan na wannan shekara. A nan kuma gwamnan babban bankin ƙasar nan Mr. Godwin Emefiele ya roƙi afuwar 'yan Najeriya akan matsalar da ake fuskanta wajen tura kuɗi ta intanet. Kwamitin tsare-tsare akan harkokin kuɗi. Emefiele ya shaida haka ne a taron kwamitin tsare-tsaren akan harkokin kuɗi da aka gudanar a Abuja, inda ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a magance matsalar nan ba da jimawa ba. A cewarsa, sashen da ke kula da biyan kuɗaɗe na babban bankin ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin tabbatar da cewa an magance wannan matsala a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar wahalhalu wajen aika kuɗaɗe da wayoyinsu da kuma na'urar cirar kuɗi ta POS. An soma fuskantar matsalar ne tun bayan da gwamnati ta kaddamar da batun sake fasalta kuɗi, wanda kuma ya janyo ƙarancin takardun kuɗin a faɗin Najeriya. A cewar Emefiele, dole ne mu baiwa 'yan Najeriya haƙuri, mutane na cikin wahala akan rashin samun aika kuɗi ta intanet, amma ina ganin ana ƙoƙarin shawo kan wannan matsala. A taron, gwamnan babban bankin ya kuma yi magana akan rashin wadatuwar takardun kuɗi a Najeriya saboda sake fasalin naira, inda ya ce bankin zai ci gaba da buga sabbin takardun kuɗi domin su wadatu, musamman ma na a kasuwanni. Babbar kotun tarayya da ke Legas ta soki wata shari'a da gwamnatin tarayyar Najeriya ke neman kwato wasu kuɗaɗe naira tiriliyan 70 da ake zargin na ajiya a asusun bankuna 29 na wasu da take zargin sun sace su. Mai shari'a Peter Lifu ya zartar da cewa lauyoyin gwamnati da kuma wasu masu zaman kansu da ta ɗauka haya ba su mayar da hankali sosai akan shari'ar ba, saboda haka ya soke ta. Alƙalin ya yi matuƙar mamakin yadda lauyan gwamnatin tarayya a shari'ar Muhammad Ndirani daga baya kuma Femi Falana kwatsam suka nuna a alamun ja da baya akan shari'ar ta zargin sace kuɗaɗe wacce ke da mahimmanci gaske ga al'umma. Gwamnatin tarayyar ƙasar nan da ministan shari'a su ne masu zargin waɗanda ake zargi ko kuma masu kare kansu mutum 19, yawancinsu bankuna ne da kamfanonin mai da kamfanin mai na ƙasa NNPC da kuma kamfanin mai na Agip. Bankunan su ne Zenith da Polaris da CTI wato da CT da Stanbic da Standard Chartered da kuma Sterling. Sauran su ne Union Bank da Unity Bank da Keystone da Heritage Bank da First Bank da UBA da Fidelity da EcoBank da Guaranty Trust Bank da kuma Wema Bank har ma da Access Bank. Sabon zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi Turai domin yin hutu, daga nan kuma zai zarce ƙasar Saudiya domin aikin umra. Kakakin Tinubu Tunde Rahman shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Laraban nan. A sanarwar, kakakin ya ce Tinubu ya fita ne domin ya je ya huta daga gajiyar yaƙin neman zaɓe da kuma zaɓen, sannan kuma ya tsara shirinsa na karɓar mulki kafin ranar ƙaddamarwarsa ta ranar 29 ga watan Mayun shekarar nan ta 2023. Tunde ya ce zababben shugaban ƙasar ya tashi daga filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos zuwa Turai a ranar Talata da daddare, inda zai biya ta Paris da London domin ya huta, sannan kuma ya huce zuwa Saudiya domin yin umra da azumin watan Ramadana da aka fara a ranar Alhamis. Zababben gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce baya wata tantamar shi ne zai yi nasara a kotu matuƙar 'yan adawa suka kalubalanci sakamakon da ya bashi cin zaɓe a jihar. Hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta ayyana Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen Na ranar Asabar ɗin da ta gabata bayan da ya galaba akan Isa Ashiru na jam'iyyar PDP. Zaben tsakanin 'yan takarar guda biyu ya yi zafi matuƙa, inda aka yi ta jan lokaci kafin sanar da sakamako. A hirarsa da kafar yada labarai ta BBC, Sanata Uba Sani ya ce zai yi mulki tare da kowa. A cewarsa, "Alhamdulillahi, abin da ka sani ne cewa da muka samu wannan mulki, na ce Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so a sanda ya so." Ya ce bayan da ya fito neman mukamin ya yi wa al'ummar jihar alkawari. Mun yi alkawarin za mu riƙe amana mu kuma yi adalci, za kuma mu riƙe kowa a daidai ba tare da mun zalunci kowa ba. Jam'iyyar NNPP ta sanar da dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi domin nuna goyon baya ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jihar Kano. Tun da fari a cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta aike wa kwamishinan 'yan sanda na jihar ɗauke da sa hannun shugabanta na jihar Umar Haruna Doguwa, NNPP ta ce zanga-zangar ta goyon bayan INEC ce akan wacce jam'iyyar APC ta yi. NNPC ta shirya haɗuwa ne daga shalkwatocinta na ƙananan hukumomin jihar Kano 44, sa'an nan a zarce zuwa filin Dalar Gyaɗa domin yin tafiya zuwa shalkwatar INEC a ranar Alhamis. To sai dai da manema labarai suka tuntuɓi kakakin zababben gwamnan na Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce sun ɗage zanga-zangar ne daga ranar ta Alhamis zuwa wata ranar da za a sanar nan gaba. Jaridar Aminiya ta ruwaito yadda wasu kusoshin jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano wacce ta faɗi zaɓen gwamna suka gudanar da zanga-zanga a ofishin INEC na jiha akan yadda hukumar ta ayyana ɗan takarar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Sun kuma yi kiran da a gaggauta cire kwamishinan zaɓen jihar saboda abin da suka kira nuna fifiko ga jam'iyyar NNPP. Rahotanni dai sun ce an samu tashin tashina a yayin da APC ta yi zanga-zangar a ranar Laraba, a yayin da 'yan daba suka riƙa kaiwa mutane hare-hare. To nan ma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta sanar da Alex Otti na jam'iyyar Labour a matsayin zababben gwamnan jihar Abia. INEC ta bayyana haka ne kwanaki 4 bayan zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Dama dai hukumar ta INEC ta dakatar da sanar sakamakon zaɓen a ƙaramar hukumar Obingwa saboda takaddamar da ta biyo baya da kuma matsalolin da aka fuskanta a ƙaramar hukumar. Da wannan sakamako, ɗan takarar jam'iyyar Labour Alex Otti ya doke abokin takararsa na jam'iyyar PDP Okey Ehiwe bayan da ya kasance wanda ya fi samun ƙuri'u masu rinjaye. Otti ya samu ƙuri'u 175,467 a yayin da Ehiwe ya samu ƙuri'u 88,529. Tare ma ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ya ce ƙasarsa za ta hukunta ko kuma saka wa duk wani da aka samu da aikata laifi a lokacin zaɓe takunkumi. Ƙaramin ministan raya ƙasashe na Birtaniya Andrew Mitchell ya ce ƙasar a shirye take ta ɗauki mataki akan waɗanda suka tayar da rikicin zaɓe da aka kammala. Hukumar ta ce Birtaniya ta riga ta tattara sunayen waɗanda suka aikata laifin kuma za ta sanya takunkumi, ciki har da hana su samun bizar shiga ƙasar a ƙarƙashin tsarin takunkumin kare haƙƙin ɗan adam. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Laraba ta ce za mu iya tabbatar da cewa muna tattara bayanan da suka dace da nufin ɗaukar mataki akan wasu mutane. Ofishin ya ce ya tura masu sanya idanu zuwa jihohi shidda inda ta ce an lura da cewa akwai matsala a wuraren. Mambobin tawagarmu na sanya idanu sun lura da tashin hankali da tsoratar da masu zaɓe a wurare da dama a lokacin kaɗa ƙuri'a, a cewar sanarwar. Ofishin jakadancin na Birtaniya ya ce ya samu rahotanni da suka tabbatar da cewa an batutuwan sanya ƙuri'a, wato sayan ƙuri'u, ana ta batutuwan sayan ƙuri'u da sace kayan zaɓe da kuma kawo cikas ga harkokin zaɓen a jihohi da dama da suka hada da Lagos da Enugu da Rivers. Wata kotu a Birtaniya ta samu ɗan majalisar dattijan ƙasar nan Ike Ekweremadu da matarsa da laifin yunƙurin safarar sassan jikin ɗan adam. Shari'ar ta shafi ɗauko wani ɗan Najeriya mai shekaru 21 zuwa Birtaniya domin a cire ƙodarsa A baiwa ɗiyar Ekweremadu. Kotun ta kuma samu wani likita mai shekaru 50 mai suna Dr. Obinna Obeta da haɗa baki da 'yan siyasar wajen samo mutanen saboda a cire musu ƙoda, ko ya samo mutumin saboda a cire masa ƙoda. Masu shigar da ƙara sun ce za a cire ƙodar mutumin ne domin a sanya wa Sonia, ɗiyar Ekweremadu mai shekaru 25. Kotun ta wanke Sonia da hannu a tuhumar da ake yi mata. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ci gaba da yaɗuwar da cutar kwalara ke yi na ƙara munana tun a farkon watan Fabrairu. Sabbin ƙasashe huɗu sun ruwaito ɓarkewar cutar, waɗanda suka haɗa da Tanzania da Zambia da Zimbabwe da kuma Afirka ta Kudu, wanda ya kawo alƙaluman ƙasashen da cutar ta ɓulla zuwa 24. Cutar ta fi yaɗuwa ne a Malawi da Mozambique da kuma yankin kusurwar nahiyar Afirka. Ƙarancin rigakafi da kuma rashin kyawun cibiyoyin lafiya na kawo cikas wajen daƙile yaɗuwar cutar. Sannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi barazanar rufe ofisoshin babban bankin ƙasar nan CBN saboda ƙarancin takardun kuɗi na naira. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta umarci ma'aikata da su fara zanga-zanga a dukkanin ofisoshin babban bankin ƙasar nan tun daga mako mai zuwa saboda ƙarancin takardun kuɗi na naira da ake fama da su. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero, wanda ya yi wa manema labarai a Abuja bayani game da shirin, ya ce daga jibi Juma'a ne, wato daga gobe Juma'a, za a fara haɗuwa, sa'an nan kuma su fara rufe dukkanin harkokin kasuwanci tun daga ranar Laraba mai zuwa a faɗin tarayyar ƙasar nan. A ranar 13 ga watan nan ne na Maris, ƙungiyar ta NLC ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 7 na ta ɗauki matakan sassauta matsalar da ake fama da ita ta ƙarancin kuɗin naira a ƙasar nan da kuma ƙarancin mai, ko kuma ta kira yajin aiki na ma'aikata. Shugaban ya ce matakin zanga-zanga shine abu na ƙarshe da ƙungiyar za ta ɗauka, kasancewar ta bi dukkanin matakan da ya kamata ta bi na ganin an samu sassauci akan tsananin wahalar da ma'aikata da sauran 'yan Najeriya ke sha saboda ƙarancin takardun kuɗin, amma abin ya gagara. Shugabanni 27 na ƙasashen Turai za su gana a Brussels a wani taro da zai mayar da hankali wajen batun kawo ƙarshen motoci masu amfani da mai. A shekarar da ta gabata, mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai da Majalisar Tarayyar Turai ɗin suka amince da haramta sayar da motoci da ake amfani da man fetur da diesel ko gas tun daga shekarar 2035. Amma ƙasar Jamus da ke da ƙarfi sosai a masana'antun motoci Ta datse matakin ƙarshe na amincewa da shirin. Jamus na son dokar ta ware sabbin motocin da ke amfani da fetur da ake ƙirƙira a ɗakin bincike. Sa'annan ta nuna yadda wannan tsari kusan zai kasance riba ga Faransa a shirinta na makamashin nukiliya. Daga fannin labaran ƙetare kuma, Firaministan Habasha Abiy Ahmed ya naɗa jagoran ƙungiyar TPLF Getachew Reda a matsayin shugaban sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta yankin Tigray, wato na yankin Tigray da ke shiyar arewacin ƙasar. TPLF, wacce ta yi yaƙi da gwamnatin ƙasar tsawon shekaru 2, ta naɗa Mr. Getachew a makon da ya gabata. Dubban mutane ne suka rasa rayukansu a rikicin da ya ɗaiɗaita wasu da dama, wanda kuma ya janyo buƙatar agaji. Gwamnatin Amurka ta zargi dukkanin ɓangarorin da aikata laifuffukan yaƙi. Matakin na cikin ɓangaren yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a tsakanin gwamnatin Habasha da ƙungiyar TPLF da aka rattaba hannu a Afirka ta Kudu. Gwamnatin riƙon ƙwarya za ta kasance a kan iko har sai an gudanar da zaɓe na yankuna a ƙarƙashin kulawar hukumar zaɓen ƙasar, sai dai ba a kai ga sanya ranar yin zaɓen ba. A ranar Laraba ne Majalisar Dokokin Habasha ta amince da cire sunan ƙungiyar 'yan tawayen ta TPLF daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'addan ƙasar, wato ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya nufi yankin Kherson da wani ɓangare ke ƙarƙashin ikon Rasha da ke kudancin ƙasar. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan ziyarar da ya kai yankin gabashin ƙasar. Zelensky ya ziyarci garin Posad Pokrovsky, wanda Moscow ta lalata da kuma ta riƙe ikonsa har zuwa lokacin da sojojin Rasha suka janye a shekarar ta 2022. A baya dai Ukraine ta sanar da cewa za ta yi amfani da gagarumin asarar da sojojin Rasha suka yi a yankin Bakhmut domin cimma wata sabuwar nasara. Wato domin cimma sabuwar nasara kamar yadda ta yi a kusa da biranen Kyiv da Kharkiv da kuma sauran garuruwa. Sojin Rasha da ke ƙoƙarin kama Bakhmut suna asara kuma sun gaji, a cewar kwamandan rundunar sojin Ukraine Oleksandr Syrskyi a wani sako da ya wallafa a shafin Telegram. Sojin Rasha da mayaƙan ƙungiyar Wagner sun kewaye Bakhmut daga arewaci da gabashi da kuma ta yankin kudanci, abin da ke daɗa wahalar da isar da kayayyaki zuwa ga Ukraine. A yayin da masana ke nuna shakku akan mahimmancin da birnin Bakhmut ke da shi, Kiev ta ce yankin da ake yi, wato yaƙin da ake yi a birnin mai masana'antu yana da kyau wajen ganin an fatattaki sojin Rasha da ke gabashin ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, an dakatar da wani alkalin wasa a Masar saboda ya yi amfani da wayar salula ta ɗan kallo ya haramta wani ci da aka yi a wasan gasar. Ƙungiyar Al Nassr ita ce ta farke cin da Swiss ta yi mata ana kusa da tashi daga wasan na gasar rukuni ta biyu, wato rukuni na biyu na ƙasar a ranar Juma'a da ta gabata. Sai dai kasancewar ba a yi amfani da na'urar VAR mai taimakawa alkalin wasa a gasar rukunin na biyu ba a Masar, sai alkalin ya karɓi wayar wani ɗan kallo ya duba hoton bidiyon ya kuma hana cin bayan da ƙungiyar ta gida ta yi korafi cewa an taɓa bal ɗin da hannu. A sanarwar da ta fitar, hukumar ƙwallon ƙafa ta Masar ta ce Vitor Pereira, tsohon alkalin wasan Portugal wanda ya maye gurbin Mark Clattenburg a matsayin shugaban alkalan wasa na ƙasar a farkon watan nan, ya yanke shawarar dakatar da dukkanin jami'an alkalancin wasan har zuwa wani lokaci. Daga baya Swiss ta ci bal ɗinta ta uku bayan da aka hana wannan da aka farke, inda suka tashi wasan da nasara 3-1 a kan bakin nasu. 'Yan sanda ne suka raka alkalin wasa Faruk sakamakon barazanar da 'yan wasa da shugabannin ƙungiyar Al Nassr suka yi masa, inda suka ce za su ɗauki matakin shari'a a kansa saboda saba ka'ida. Tawagar ƙasar Italiya za ta kara da Ingila a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai a ranar Alhamis a filin wasa na Diego Maradona. Tawagogin sun fafata a kakan ne inda suka tashi Kunnen doki babu ci a ranar 11 ga watan Yunin shekarar 2022 a Wembley a karawar Nations League. A wasa na biyu kuwa a ranar 23 ga watan Satumba shekarar 2022, Italiya ce ta ci ci 1-0 a wasan na Nations League. Tun kan nan Italiya take doke Ingila da lashe kofin nahiyar Turai a Wembley a bugun fenalti bayan da suka tashi kunnen doki ci 1-1. Harry Kane na fatan zama a kan gaba a yawancin cin ƙwallaye a tawagar Ingila, zai haura Wayne Rooney. Kane, wanda kawo yanzu ya ci wa Ingila ƙwallaye 53 kenan, ya yi kankankan da Rooney. Wannan shine wasan farko da Ingila za ta buga tun bayan gasar cin kofin duniya, wacce Faransa ta fitar da Ingila ɗin a wasan quarter finals. Ita kuwa Italiya ba ta je wasannin da aka yi a Qatar ba bayan da ta kasa samun gurbi. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin. A sha ruwa lafiya.